أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad na shehunmu Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, bayan mun kammala babi na farko a cikin wannan littafi da yake bayani akan rayuwar Imam Ali alaihi salam, sannan muka shigo babi na biyu, inda a cikin wannan babi ɗin muka fara batu akan falaloli da matsayi da daraja da martaba ta Imam Ali alaihi salam, wanda mun gabatar da bayani akan fasali na farko a cikin wannan babi ɗin da yake bayani akan imani da kuma gabata Imam Ali alaihi salam a cikin addinin Musulunci, wanda sabon fasalin da za mu shiga a cikin wannan babi, inda a Shekul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa: faslun, ai wannan fasali kenan. Wa min zalika ma ja'a fi fadlihi ala alal kafati fil ilm. Yake cewa yana daga cikin haka abin da ya zo a cikin ainihin ma ja'a fi fadlihi, abin da ya zo a cikin falalarsa alaihi salam, alal kafati fil ilm, a bisa baki ɗaya a cikin ilimi, wato yadda Imam Ali alaihi salam ya kere wa dukkan halitta da wannan al'umma banda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ilimi. الشيخ المفيد رحمة الله تعالى عليه yake cewa: أخبرني أبو الحسن محمد بن جعفر التميمي النحوي قال: حدثنا محمد بن القاسم المحاربي البزاز قال: حدثنا هشام بن يونس النهشلي قال: حدثنا عائذ بن حبيب عن أبي الصباح الكناني عن محمد بن عبد الرحمن السلمي عن أبيه عن عكرمة عن ابن عباس قال. Ya koro isnadi yake cewa daga Ikirima, daga Abdullahi dan Abbas, sahabin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abdullahi dan Abbas yake cewa: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: Ali ibn Abi Talib a'lamu ummati wa aqdahum fi ma ikhtalafu fihi min ba'di. Cewa Imam Ali alaihi salam a alamu ummati, shine mafi ilimi a cikin wannan al'umma tawa, wato Imam Ali alaihi salam shine mafi sani, wa aqdahum, kuma shine mafi wannan al'umma mafi wanda ya fi su wato sanin hukunci, wato da fahimtar wannan addini. Kamar yadda muka sani, yake cewa fi makhtalafu fi min ba'di, yake cewa Imam Ali alaihi salam a cikin duk abin da aka samu saɓani a bayan an ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa Imam Ali alaihi salam shine wanda ya zamanto cewa ya fi kowa sanin mafita da ilimi da sani da fahimtar mafita a cikin wannan abin da aka samu saɓani. Sheikhul Mufid ya ƙara koro isnadi yake cewa: akhbarani Abu Bakr Muhammad ibn Imran al-Ja'abi aw al-Ju'abi qala haddathana أحمد بن عيسى أبو جعفر العجلي قال: حدثنا إسماعيل بن عبد الله بن خالد قال: حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي قال: حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل عن حمزة بن أبي سعيد الخدري عن أبيه قال. شما يقار كورو إسنادي yake cewa an daga Hamza ɗan Abu Sa'id al-Khudri, daga mahaifinsa wato Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa shi Abu Sa'id al-Khudri qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, faman arada al-ilma falyaqtabisu min Ali. Yake cewa ana madinatul ilm, ni ne birnin ilimi. Wato ka ɗauka cewa ilimi kamar wani birni ne, wani babban gari ne ilimi. Wa aliyun babuha, shi kuma Imam Ali alaihi salam shi ne ƙofa ta shiga wannan birnin ilimin. Wato idan za ka shiga wannan birnin ilimin, sai ka shiga ta wannan ƙofa. Wato wannan ilimin, Imam Ali alaihi salam ko manzo Allah shine wannan birnin, Imam Ali alaihi salam shine ƙofar shiga wannan birnin ilimin. Yake cewa faman arada ilma, duk wanda yake son wannan ilimi, falyaqtabisu min Ali, ya neme shi daga Imam Ali alaihi salam. Wato cewa babu ta yadda za ka shiga birnin ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai dole ya zamanto cewa ka bi ta hanyar Imam Ali alaihi salam. Wato Imam Ali alaihi salam shine ƙofar shiga birnin ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ta yadda za ka shiga cikin wannan birnin ilimin ta wajen Imam Ali alaihi salam. Birnin nan yana da ƙofa, wannan ƙofa shine Imam Ali alaihi salam, shi kuma birnin shine manzan Allah. Ba ta yadda za a yi mutum ya shiga wannan birni na ilimi sai ya bi ta Imam Ali alaihi salam. Duk wanda ko bai bi ta Imam Ali alaihi salam ba, zai ta kewaye ne, ba zai iya shiga cikin wannan birnin ba. In ya ƙoƙarin haurawa, za a iya ce masa ɓarawo, domin bai bi ta ƙofar da ake bi a shiga birnin wannan ilimin ba. Sannan ya ci gaba da cewa akhbarani Abu Bakr Muhammad ibn Amr ko Muhammad bin Umar al-Ju'abi قال حدثنا يوسف بن الحكم الحناط قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا سلمة بن صالح الأحمر عن عبد الله بن الملك ابن عبد الرحمن عن الأشعث بن طليق قال سمعت الحسن العرني يحدث عن مرة عن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود yake cewa istad'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aliyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nemi kiran Ali, ko ya kira Imam Ali alaihi salam, fa khala bihi, sai keɓance tare da Imam Ali alaihi salam. Falamma kharaja ilaina sa'alnah. Wato da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya keɓance da Imam Ali alaihi salam, in ji shi Abdullahi dan Mas'ud, sai yake cewa bayan manzo Allah ya dan keɓance da Imam Ali alaihi salam na wani dan lokaci, kharaja ilaina, sai Imam Ali alaihi salam ya fito gare mu, sa'alnahu, sai muka tambayi Imam Ali alaihi salam. Suka tambaye shi suka ce masa mallazi ahida ilaik, me manzo Allah ya tattauna da kai, me ya faɗa maka, me ya faru tsakaninka da shi? Faqal, sai Imam Ali alaihi salam ya ce da su allamani alfa babin min al-ilmi, futiha li kullu babin ko fataha li kullu babin alfa bab. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama allamani alfa bab, da ya zauna da ni dan keɓance wannan da muka yi da shi, ya karantar da ni ƙofa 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 har guda 1000 ta ilimi. Sannan yake cewa fataha li kullu bab alfa bab, kowace ƙofa daga cikin wannan ƙofofin shi ma sai da aka buɗe min ƙofa 1000. Kaga kenan ƙofofi miliyan 1, alfa alf, wato ƙofa miliyan 1 ta ilimi. Kamar ka ce misali farfesa ko fanni fanni farfesa miliyan 1 aka buɗe mai kawai iya wannan zaman da suka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin shi ma ruwa take nuna fifikon Imam Ali alaihi salam a ilimi a cikin wannan al'umma. Manzo Allah ya keɓance da shi a lokaci guda sai da ya buɗe mai ƙofar ilimi 1000, kuma a cikin kowace ƙofa ainihin akwai ƙofa 1000 a ciki ta ilimi. Sheikhul Mufid ya ci gaba cewa akhbarani Abul Husayn Muhammad ibn al-Muzaffar al-Bazzaz qala haddathana Abu Malik Kathir ibn Yahya qala حدثنا أبو جعفر محمد بن أبي السري قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس عن سعد الكناني عن الأصبغ بن نباتة قال، daga Asbagh ɗan Nabat radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lamma buyi'a amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam bil khilafa, yayin da aka yi wa Imam Ali alaihi salam mubaya'a da khalifanci bayan shekara 35 da gabatar Ainihin da wafatin manzo Allah da shahada manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan aka danka wa Imam Ali alaihi salam khalifanci na zahiri, khalifanci na ragaman mulki. Yake cewa to yayin da mutane suka yi Imam Ali alaihi salam mubaya'a, in ji al-Asbagh, yake cewa kharaja ila al-masjidi muta'ammiman, sai Imam Ali alaihi salam ya fito daga masallaci ko ya taho zuwa ga masallaci muta'ammiman bi imamati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhalin yana mai naɗe da rawani na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, labisan burdai, yake cewa yana sanye da ainihin mayafansa ko mayafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa wada'aha asfala surratihi thumma qala, sai Imam Ali alaihi salam ya sanya ainihin ya sanya shi a ƙarƙashin kamar a me za mu ce, ya sanya shi a ƙarƙashin cibiyarsa ko ƙasan cikinsa. Sannan ya ce ko afwan, yake cewa muta'ammiman labisan burdai fasa idal mimbara, sai Imam Ali alaihi salam ya hau kan mimbari na mannan masallaci, fa hamidallah, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala, Imam Ali alaihi salam ya yabi Ubangiji, wa athna alaihi, ya yabe shi, ya masa kirari, wa wa'iza wa anzara, sannan yayi wa mutane wa'azi, sannan yayi musu gargaɗi. Thumma jalasa mutamakkinan wa shabaka baina asabi'ihi wa wada'aha asfala surratihi, sai Imam Ali alaihi salam ya zauna ya daidaita, sannan ya ɗauki 'yan yatsunsa, wato shabaka, wato ya haɗe sai ya masa haka kenan, sannan ya sanya su a ƙarƙashin cibiyarsa, wato ƙasan cikinsa, ya zauna daidai. Sun maƙala, sai aka ji Imam Ali salam ya faɗa ya ce: ya ma'asharan nas, ya ku mutane, saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni ko me kuke so ku tambaye ni, qabla an tafqiduni, tun kafin ya zamanto cewa kun rasa ni. Saluni, Imam Ali alayhi salam ya ƙara ce musu ku tambaye ni, fa inna indi ilmal aw ilmul awwalina, fa inna indi ilmal awwalina wal akhirin, domin ni a wajena akwai ilmin mutanen farko da ilmin mutanen ƙarshe gabaki ɗaya, in ji Imam Ali alaihi salam. Amma wallah, na rantse da girman Allah, in ji Imam Ali alaihi salam, law thuniya liyal wisada la hakamtu bayna ahli at-taurati bi tawratihim wa bayna ahli al-injili bi injilihim wa ahli az-zaburi bi zaburihim wa ahli al-qur'ani bi qur'anihim. Imam Ali alaihi salam yake cewa ku tambaye ni, na rantse da Allah, wallahi law thuniya liyal wisada, da an daidaita min wato matashi, wato da karaga ta daidaita a hannuna, la hakamtu bayna ahli taurati bi tauratihim. Yake cewa da ya ce thuniya liyal wisada a nan kinaya ne na cewa da ya zamanto cewa wato da an daidaita masa, an naɗe masa matasai, madafan iko sun daidaita tun farko a hannunsa. Imam Ali alayhi salam yake cewa da na yi hukunci baina ahli taurati, tsakanin masu attaura da aka saukawa da Annabi Musa, Yahudawa da suke danganta kansu, ko shari'ar Annabi Musa da aka saukawa attaura, yake cewa da na yi musu hukunci bi tauratihim, da attaurarsu, wa baina ahlil injili bi injilihim, da na yi wa masu injila hukunci da injilarsu, wato a shari'ar Annabi Isa su ma da zan musu hukunci da injilarsu, wa halil zaburi bi zaburihim, su ma ma'abotan zabura ta Annabi Dawud da na musu hukunci da zaburarsu, wa halil qur'ani bi qur'anihim, su ma ma'abota alqur'ani da na musu hukunci da alqur'aninsu, hatta yazhara kullu kitabin min hadhihi alkutub, har sai ya bayyana, ya fito mutane fili hukunci kowane littafi daga cikin waɗannan littattafai da na in ji Imam Ali alayhi salam yake cewa zan yi hukunci da attaura, zan yi hukunci da alƙur'ani, zan yi hukunci da injila, har sai waɗannan littattafai dukkan su sun bayyana ga ainihin ma'abota wannan shari'ar. Wa yaqulu ya rabbi inna aliyan qada bi qada'ik. Sannan wannan kowanne daga cikin waɗannan littattafan Sai ya ce, ya Ubangiji, lallai Ali ɗan Abi Talib ya yi hukunci yadda ka saukar da ni, ya yi hukunci da hukuncinka. Wannan yana nuna yadda Imam Ali alayhi salam ya san haƙiƙanin shari'a, ya san abin da yake cikin shari'a, yake da ilimin shari'a, yake da ilimin farko, yake da ilimin ƙarshe, yake da gwanancewa a cikin duk waɗannan littattafai, sawa'un Alƙur'ani ne da Injila ne ko Zabura. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa, wallah, na rantse da Allah, wallahi inni a'lamu bil Qur'ani wa ta'wilihi min kulli mudda'in ilma. Imam Ali alayhi salam yake cewa, na rantse da Allah, ni ne mafi sanin Alƙur'ani mai girma, ni ne kuma mafi sanin tawilin Alƙur'ani, min kulli mudda'in ilma, daga dukkanin wani wanda yake da awai ya san Alƙur'ani da tawilinsa. Imam Ali alayhi salam yake cewa na fi shi sanin Alƙur'ani, na fi shi sanin tawilin Alƙur'ani kowaye. Walaula ayatun fi kitabillahi, Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi ba daban wata aya a cikin Alƙur'ani ba, la akhbartukum bima yakunu ila yawmil qiyamah, da sai na ba ku labarin abin da zai faru daga yau har ranar alkiyama, sai na ba ku labari ba. Amma yake cewa wata aya ce Alƙur'ani za ta hana ni in yi muku haka. Wannan ruwaya tana nuna yadda Imam Ali alayhi salam yake da ilimin farko, yake da ilimin ƙarshe, ya san Alƙur'ani, yake da ilimin Alƙur'ani, ya wuce kowa, ya zarce kowa a cikin sanin Alƙur'ani da littattafan da suka gabaci Alƙur'ani kamar Zabura da Injila. Thumma qala Al-Asbagh, ya ci gaba da cewa sai Imam Ali alayhi salam ya ce mana, saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni tun kafin ku rasa ni. Kamar yadda muka sani, wannan kalmar babu wanda ya faɗe ta sai Imam Ali alayhi salam, kuma babu wanda zai faɗe ta bai ji kunya ba bayan Imam Ali alayhi salam. Yake cewa to ku tambaye ni tun kafin ku rasa ni. Fa wallazi falaqa al-habbata wa bara'a an-nasama, na rantse da wanda ya tsaga ƙwaya ya fidda iri, in ji Imam Ali, law sa'altumuni an ayatin aya la akhbartukum bi waqti nuzuliha. Yake cewa da za ku tambaye ni aya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a cikin Alƙur'ani, la akhbartukum bi waqti nuzuliha, wallahi sai na ba ku labari da lokacin saukarta, wa fi man nazalat, sannan wannan aya akan wa ta sauka, wa anba'atukum bi nasikhiha min mansukhiha, sai kuma na ba ku labarin nasikh, aya da ta zamanto ta shafe wata wani, ta sako ta shafe wani hukuncin wata aya, da kuma aya da ta zamanto ake cewa mansukhiha, wadda ita kuma aka zo aka shafe ta. Kamar yadda muka sani, daga cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayoyin gungun ayoyin da ake ce musu nasikh da mansukh, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Suratul Baqara, yana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha illa na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu kasance muna share hukuncin wata aya a cikin Alkur'ani ko mu tafi da shi ba, sai mun zo illa na'ati bi khairin minha aw mithliha, cewa sai mun zamanto mun zo da man da aya da ta fita alkhairi ko hukuncin da ya fi shi alkhairi ko kuma kwatankwacin sa. To a cikin Alkur'ani akwai abin da ake ce masa annasikh almansukh, aya da ta zo ta share hukuncin wata aya, da kuma ita kanta aya da aka share ake cewa almansukh. To Imam Ali alayhi salam yake cewa da sai na ba ku labarin waɗannan annasikh da mansukh din. Sannan ya ci gaba da cewa wa khasiha min ammiha, kuma sai na ba ku irin labarin ayoyin nan da ake ce musu a khas da am, aya da take mai gamewa da kuma mai keɓancewa. Wa fi man nazalat wa anba'atikum, yake cewa sannan yake cewa min mutashabiha ko min mutashabihiha, min muhkamiha wa mutashabihiha, da kuma muhkam, aya da ake ce masa al-muhkam da kuma al-mutashabih. Wannan duk nau'i ne na nau'o'in ayoyin Alqur'ani mai girma, al-muhkam da al-mutashabih. Al'am shine mai ayoyi wanda ya zamanto hukunci mai gamiya da kuma mai keɓancewa, da kuma muhkam da kuma mutashabih. Shi ma wannan aya Alqur'ani ya zo a cikin aya, a cikin ɗaya daga cikin ayoyin Alqur'ani da ta yi bayanin al-muhkam da mutashabih, ko cewa akwai muhkam da mutashabih a cikin ayoyin Alqur'ani, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatin muhkamat wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a ta'wilihi. Cewa a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa shi ya saukan maka da wannan Alƙur'ani, akwai ayoyin da suka cewa muhkamat, cewa ma'anoninsu tashin farko a bayyana suke, ba sa buƙatar kokonto ko taraddudi. Akwai kuma ayoyin da suke masu mutashabihat, masu kamanceceniya, ko akwai nau'i na rikici a tashin farko a fahimtar ma'anoninsu, duk da malamai sun samu bayani tun ma a bayanin menene muhkam da mutashabihat. To amma abu ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi muhkam da kuma ayoyi mutashabihat, wanda wannan mutashabihat din su masu neman fitina suke amfani da su wajen yaɗa fitina da haifar da fitina. Shi sa Allah yake cewa fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. To Imam Ali alayhi salam yake cewa duk na san muhkam, na san mutashabih. Yake cewa wa makkiha min madaniha, kuma wallahi sai na baku labarin makki da madani. Wannan duk suna ɗaya daga cikin muhim abubuwan da suke masu muhimmanci a cikin ulumul Qur'an da malamai suke tattauna su, wanda daga cikin ka'idojin tafsiri dole sai mutum ya kasance ya san ayoyin da ake ce musu am da kuma khas da kuma muhkam da mutashabih, duk waɗannan da kuma ainihin nasikh da mansukh. Tashin farko mutum ma ba zai tunkari tafsirin Alkur'ani ba sai ya san waɗannan ayoyi. To Imam Ali alayhi salam yake cewa duk na san su, kuma in kuka nema duk sai na baku labarin su. Wani ya daga cikin abin da yake ishara kamar yadda wasu ke da Imam Ali alayhi salam, ai yan Shi'a sun ce Imam Ali alayhi salam yana da Alqur'ani, wanda ba haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan shine ma'anar Alqur'anin da ake cewa Mushaf Ali. Imam Ali alayhi salam yana da nau'i na kwafi na Alqur'ani wanda shi a Qur'anin sa yana yin bayanin irin waɗannan abubuwan. Aya in ta sauka a ƙasa zai rubuta, yayi sharhi, yayi bayani, ya rubuta cewa wannan aya akan wane ta sauka da wane da wane, wannan aya kaza ce, wannan aya kaza ce, ga inda ta sauka. Haka Alqur'anin Imam Ali alayhi salam yake. Ba wai Imam Ali alayhi salam yana da wani Qur'ani ba ne daban kamar yadda wasu ke dangantawa yan Shi'a. Yan Shi'a wasa da awa haka. Imam Ali alayhi salam yana da wani kwafi na Alqur'ani wanda wannan Alqur'anin nashi shi a ciki yana yin kamar ta'aliki da sharhi da bayani a ciki, sabanin Qur'anin da muke gani gundarin matani misali za mu ce na Alqur'anin ne ko nassi na yadda aka saukar. Akwai wahayi wanda yake na tanzili, akwai kuma wahayi wanda yake na bayani. To irin wannan Imam Ali alayhi salam yana da shi. Shine wasu ke ɗauka suke cewa yan Shi'a sun ce Imam Ali alayhi salam yana da Alqur'ani. To Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi ma fi'atun tadullu aw tahda illa wa ana a'rifu qa'idaha wa sa'iqaha. Na rantse da Allah babu wata ƙungiya ko babu wani ɓangare da zai shirya ko kuma da zai ɓata illa wa ana a'rifu qa'idaha, face sai na san wane ne jagoran wannan ainihin fi'a ko wannan ɓangare, sawa'un jagora ne na shirya ko jagora ne na ɓata. Imam Ali alayhi salam yake cewa face sai na san wane ne wannan, wasa'iqaha, da kuma mai jan su ya ja musu ragama. Imam Ali alayhi salam yake cewa to wallahi duk na san su. Wa na'iqaha ko na'iqaha, da kuma wanda ya zamanto mai kira zuwa ga wannan ɓangare, sawa'un ɓangare ne na shirya ko ɓangare ne na bata. Imam Ali alayhi salam yake cewa babu wani mutum da zai yi wannan face sai na san wane ne shi ila yawmil qiyamati. Anan karatun yake har zuwa ranar alkiyama. Na'am, zai yi ka san wane limamin bata ne, wane limamin shirya ne, wane mai kira zuwa ga gaskiya, wane mai kira ne zuwa ga, amma zuwa abin da bai faru ba ka sani. Imam Ali alayhi salam yana da wannan ilimi, yake cewa to har ranar alkiyama ina da wannan ilimin. Ya ci gaba da cewa Sheikhul Mufid yake cewa fi amsali hadhihi al-akhbar, yake cewa kaga kwatankwacin irin waɗannan ruwayoyin da suke bayanin ilimin Imam Ali alaihi salam, mimma ya dulu bihil kitab, yana ɗaya daga cikin abin da zai sa littafin nan ya tsawaita in muka ce zabi ta kawo irin waɗannan ruwayoyi. Wannan fasali a taƙaice yana bayani irin ilimi na Imam Ali alaihi salam da yadda Imam Ali alaihi salam ya gaji ilimin manzon Allah, ya zamanto cewa a wannan al'umma babu mai ilimin sa kaf bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu wanda ya kai shi sanin shari'a. Ka cokaf Imam Ali alaihi salam yana da ilimin farko, yana da ilimin ƙarshe, yana da ilimin abin da zai faru da ilimin abin da ya faru baki ɗaya. Imam Ali alaihi salam yana da wannan ilimai. Kuma wannan ruwayoyi ne tabbatattu a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda aka rawaito su a cikin littattafan Shi'a.
Kamar yadda muke karanta, duk da wasu ruwayoyin hanyoyin har ruwayoyin da muke karanta, wasu ruwayoyin hanyoyinsu suna koma ne gare su. Amma Imam Ali alayhi salam yana da ilimin farko da ilimin ƙarshe, ilimin abin da ya kasance da ilimin abin da zai kasance, da dukkanin wani ilimi da muka sani da wanda ba mu sani ba, Imam Ali alayhi salam yana da wannan ilimi. Wannan shine a dunkule abin da wannan babi yake nuni, kuma falala ce daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam, wanda kadai wannan miza ta isa ya zamanto cewa Imam Ali alaihi salam shine zai zama imami, shine zai zama khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubasharatan, kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Sheikhul Mufid ya ƙara ƙulla wani fasalin a ƙarƙashin wannan fasali babi dai na falalolin Imam Ali alaihi salam, yake cewa wa min zalika ma jaa fi fadlihi alaihi salam. Yana daga haka, wato daga cikin falaloli da matsayi, falala da matsayi da daraja ta Imam Ali alaihi salam, na daga cikin abin da ya zo daga falalarsa yake cewa ma akhbarani, wato abinda akhbarani Abul Hussein Muhammad ibn al-Muzaffar al-Bazzaz قال حدثنا عمر بن عبد الله بن عمران قال حدثنا أحمد بن بشير قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن قيس عن أبي هارون قال أتيت أبا سعيد الخدري رحمة الله عليه فقلت له. Abu Harun yake cewa na zo wajen Abu Sa'id al-Khudri rahmatullahi alaihi, faƙultu lah, sai na ce da shi, hal shahidta Badra, shin ka halarci yaƙin Badar? Ƙala na'am. Sai Abu Sa'id al-Khudri yake ce min eh, na halatta. Ƙala, sannan ya ce da shi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu li Fatimata alaiha salam. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa wa Sayyida Fatima ‘'yarsa, yana cewa wa qad ja'athu dhata yawmin tabki wa taqul, cewa manzo Allah lokacin da ya magana da Sayyida Fatima wata rana ne ta zo gare shi tabki, tana yin kuka, wa taqulu, tana faɗa manzon Allah, wato Sayyida Zahra ta kawo manzon Allah kamar ƙara shakwa, ta ce da manzon Allah, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayyaratni nisa'u Quraishin bi faqri Ali alaihi salam, wato matan Quraishawa suna kaman ƙoƙarin su aibanta ni ko suna maganganu a kaina saboda faƙar, wato ƙarancin abin hannu na Imam Ali alaihi salam. Faƙala laha annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da sai da Zara ta kama manzo Allah wannan kuka, yadda mata suke wannan gulmace gulmace kasancewa Imam Ali alaihi salam mai ƙarancin abin hannu ne. Sai manzo Allah ya ce da ita, amma tardina ya Fatimata anni zawwajtuki aqdamahum silman wa aktharahum ilman? Yake cewa shin ya Zahra, ya ta yake Fatima, shin ba za ki yardar cewa na aura miki mafi gabata su musulunci, wato wanda ya rigaye su musulunta, sannan ya kasance aktharuhum ilman, wanda ya fi su ilimi baki ɗaya? Inna Allah, manzo Allah ya ci gaba da cewa haƙiƙa lallai Allah ta'ala ittala'a ila ahli al-ardi ittila'atan fakhtara minhu abaki faj'alahu nabiyya, cewa Allah subhanahu wata'ala ya tantance a cikin mutanen ƙasai, da ya tantance su sai ya zaɓi mahaifinki ya sanya shi annabi. Wa tala'a ilaihim thaniyatan, sa'annan Allah ya ƙara tantancewa a cikinsu, fakhtara minhum ba'alaki, sai ya zaɓi mijinki, faja'alahu wasiyan, sai ya sanya shi ya zamanto cewa wasiyi, magajina. Wa auha ilayya, sannan kuma Allah shi da kansa ya min wahayi, an kihaki iya, da in aura miki Ali. Allah da kansa ya min wahayi. Amma alimti, yake cewa ya ke ‘yata ya faɗi mata, ya ke ‘yata Fadima, annaki bi karamatillahi iyaki zawwajtuki a'zamahum hilman wa aktharahum ilman wa aqdamahum silman. Manzo Allah yake cewa baki san cewa karamcin Allah bane gare ki yasa na aura miki shi bayan Imam Ali alayhi salam shine a'zamahum hilman, na aura miki shi a matsayinsa na mafi wanda ya fi kowa ya kere musu gabaki ɗayansu, ya girme su a ilimi da nauyin hankali, wa aktharahum ilman, ya fi su nauyin hankali, ya fi su ilimi, wa aqdamahum Silman, sannan kuma ya zamanto ya fi su gabata a cikin wato miƙa wuya, wato musulunci, ya rigaye su musulunci. Wannan falalolin duk ba su isa ba. Kuma yaushe za a zo a mai wani gori a ce masa yana da ƙarancin abin hannu? Fa dhahikat Fadimatu alaiha salam, sai na Fadima salamullahi alaiha da ta ji Annabi ya gaya mata haka, sai ta yi dariya, wastabsharat, ta yi murmushi, ta yi bushara, ta ji daɗi da yadda Annabi ya gaya mata. Faƙala laha, sai Annabi ya ƙara ce mata, faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara ce mata, ya Fadimatu, ya ke ‘'yata Fadima, inna li Aliyin thamaniyata adrasin qawati. Yake cewa Imam Ali alaihi salam yana da kama dirs, asali ana amfani da shi fiƙa, kama a ce yana da fiƙa guda takwas masu yankewa, wanda anan adras kinaya ce ta wato Imam Ali alaihi salam yana da wani matsayi na yankan shakku, kamar yadda muke faɗa a magana ana cewa Laraba suna cewa aqulu bidir'in ko bidirsin qati. Wato shi ma Imam Ali alaihi salam Allah ya bashi wato wasu matsayi na yankan shakku, kinaya ne na matsayi na yankan shakku Allah ya bashi. Yake cewa lam tuj'al li ahadin min al-awwalin wal akhirin. Yake cewa waɗannan matsayi guda takwas da Allah ya bawa mijinki Imam Ali alaihi salam ba a sanya su ba, ba a bayar da su ba ga wani mutum na farko ko ƙarshe. Wato tun daga mutanen farko da mutanen ƙarshe babu wanda aka ba wannan matsayi guda takwas sai mijinki. Wani matsayi ne? Manzo Allah ya ce wa Sayyida Zahara, huwa akhi fi dunya wal akhirah, mijinki Ali dan uwana ne a duniya kuma dan uwana ne a lahira. Matsayi na farko kenan, ba wanda aka ba wannan matsayin sai mijinki Ali. Kamar yadda muka sani, lokacin da aka yi jira da manzo Allah ya ta'akhi, ya haɗa yan uwantaka tsakanin sahabbai, Imam Ali alayhi salam shi ya kasance Annabi ya haɗa kansa da Imam Ali alayhi salam a matsayin shine dan uwansa. To manzo Allah yake cewa Ali shi dan uwana ne a duniya kuma dan uwana ne a lahira. Laisa zalika li ghairihi minan nas, yake cewa babu wanda yake da wannan waninsa yana da yake da wannan matsayi a cikin mutane. Wa anti ya Fadimatu, sannan yake cewa daga cikin matsayin da Allah ya baki ya ke Fadima, ya ba wa mijinki, sayyidatu nisa'i ahlil janna, ke ce shugabar matan gidan aljanna baki ɗaya. Duk wata mace a gidan aljanna, Fadima ke ce shugabarta. Zawwajtuhu ko zawjatuhu, kuma kika kasance ke ce matarsa, kina shugabar mata aljanna kuma kika zama ke ce matar Imam Ali alaihi salam. Wasibɗar rahmat ko wasibɗar rahmati sibɗaya wildo, manzo Allah yake cewa sannan jikoki ko ƴaƴan rahama su ne Alhassan da Alhussein alaihi salam, ƴaƴan rahama jikoki na ta ɓangaren ki ke Fadima ƴaƴansa ne. Ba wanda aka ba wa ƴaƴa kamar al-Imam Hassan da al-Imam Husaini, ba wanda aka ba miji kamar Imam Ali alaihi salam. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wanda yake da wannan abubuwa. Wa akhul muzayyan bil janahaini fil jannati yadiru ma'al mala'ikati haythu yasha. Yake cewa sannan daga cikin abin da aka ba Imam Ali alaihi salam wanda yake da wannan shine wato an ba shi wani ɗan uwa wanda ya zamanto ɗan uwan nan nashi an yi masa ado da fuka-fukai a cikin aljanna, yana tashi da waɗannan fuka-fukan a cikin aljanna tare da mala'iku. Yadda mala'iku suke tashi da fuka-fukai, haka ɗan uwan Imam Ali alaihi salam yake tashi da wannan fuka-fukan. Wanda wannan ɗan uwan na Imam Ali alaihi salam shine Ja'far Tayyar rahmatul ridwanullahi ta'ala alaihi. Ya kasance yayan Imam Ali alaihi salam kuma ya girma Imam Ali alaihi salam da kusan shekara 10. Ya ba Imam Ali alaihi salam shekara 10, wanda aka kashe shi a yaƙin Mu'ta. Yana ɗaya daga cikin farkon wanda suka musulunta, suka kara addinin musulunci, suka ba shi gudunmawa. Ja'far Tayyar an kashe shi a yaƙin Mu'ta. Ya zamanto cewa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka nuna manzo Allah ya kuka sosai da ya baƙin ciki da rasuwar da shahadar Ja'far Tayyar. Har a lokacin ya ba da labari cewa ya ga Ja'far Tayyar yanzu yana nan, saboda an sare wa Ja'far Tayyar hannayensa guda biyu a wajen yaƙin nan gabaki ɗaya, sai Allah ya masa fuka-fukai guda biyu a cikin aljanna yake tashi da su. Shi yasa ake ce masa Ja'far Tayyar. To dan uwan Imam Ali alaihi salam ne, yayin Imam Ali ne, ya bashi Ainihin shekara 10, ya ba Imam Ali alayhi salam shekara 10. To Imam Ali alayhi salam yake cewa an ba shi dan uwa wanda babu kamarsa, shine Ja'far Tayyar. Wa indahu ilmul awwalina wal akhirina. Manzo Allah ya ci gaba da cewa Imam Ali nan, mijin nan naki da kike gani, yana da ilimin farko da ilimin ƙarshe. Kamar yadda muka ishara a fasalin da ya gabata, Imam Ali alayhi salam da kansa ya faɗa yana da ilimin farko, yana da ilimin ƙarshe, ilimin mutan farko da ilimin mutanen ƙarshe, ilimin abin da zai faru da ilimin abin da ya faru. In ji manzo Allah yake cewa babu wanda aka ba sai shi. Wa huwa awwalu man amana bi, kuma shine farkon wanda ya fara imani da ni a cikin wannan al'umma. Shi ma wannan mun yi fasali a baya, mun yi bayanin haka. Wa akhirun nasi ahadan bi, kuma shine ƙarshen wanda ya haɗu da ni ko ya gana da ni, ya tattauna da ni. Mun yi bayani shi ma a fasalin da ya gabata cewa manzo Allah ya cika ne akan cinyar Imam Ali alayhi salam, ba kamar yadda ake yadawa ba. Kuma wannan abu ne tabbatacce har a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun yi ishara a ga baya, daga cikin wanda suka rawaito a cikin Ahlus Sunna akwai al-Mustadrak, sannan akwai a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, cewa Imam Ali alayhi salam yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har manzo Allah ya cika yi shahada. Yake cewa wa huwa wasiyi, sannan kuma shi aka sanya zaman to wasiyi na magajina, wa warithul ausiya, kuma shine magajin dukkanin wasiyai. Kamar yadda muka sani, annabawa 124,000 kowannen su yana da wasiyi. To Imam Ali alayhi salam shine cikamakin wasiyai kuma shugaban su. Wasiyin manzo Allah, manzo Allah shine cikamakin annabawa, Imam Ali alayhi salam shine cikamakin wasiyai guda 124,000 nan na annaba. To Imam Ali alayhi salam shi ya cika su. Yake cewa qala Shaykhul Mufid, ya faɗa, qala Shaykhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi. Shaykhul Mufid, Allah ya masa rahama, yana cewa wajadtu fi kitabi Abi Ja'far ibn Muhammad ibn al-Abbas ar-Razi حدثنا محمد بن خالد قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله قال حدثنا محمد بن سليمان الديلمي عن جابر بن يزيد الجعفي عن أدي بن حكيم عن عبد الله بن العباس قال، صحابة من الله عبد الله بن عباس yake cewa lana Ahlul Baiti sab'u khisalin. Abdullahi dan Abbas yana alfahari yake cewa mu ɗinnan Ahlul Baiti muna da wasu abubuwa guda bakwai. Ma min hunna khislatun fin nasi, wanda babu wani mutum da yake da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda bakwai, inji Abdullahi dan Abbas. Menene waɗannan abubuwan? Minnan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas yake cewa mu muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin mu Ahlul Bait alaihi salam. Wa minnal wasi, yake cewa a cikin wasiyin Annabi yake. Khairu hadhihi al umma, shine mafi alkhairin wannan al'umma a cikin mu Ahlul Bait yake. Ali ibn Abi Talib, shine Ali dan Abi Talib, inji Abdullahi dan Abbas. Wa minna Hamza, a cikin mu Hamza yake, baffan manzon Allah, wanda yake daga cikin farko farkon a ainihin wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ba wannan addini ainihin gudunmawa, Hamzatu. To a cikin mu yake, inji Abdullahi dan Abbas. Shi wannan Hamzan yake cewa asadullahi wa asadu rasulihi wa sayyidu shuhada, shi zakin Allah ne kuma zakin manzan Allah ne, kuma shine shugaban shahidai na Badar. Kamar yadda muka sani a Badar, Sayyiduna Hamza rahmatullahi alaihi wa ridwanullahi ta'ala alaihi yayi shahada. Wa minna Ja'far ibn Abi Talib, kuma a cikin mu akai Ja'far dan Abi Talib, yayan Imam Ali alaihi salam, babu wanda yake da wannan sai mu. Almuzayyanu bil janahaini, wanda aka yi masa ado da fuka-fukai guda biyu, ya tsiru bihi ma fil janna, wanda wannan fuka-fukan an sa masa su ne yana tashi da su a cikin gidan aljanna kamar yadda tsuntsaye suke tashi. Haifu ya sha'u, ta yanda ya so haka ya ga dama yake tashi da waɗannan fuka-fukai. Wa minna sibda hadhihi al-umma, kuma a cikin mu jikoki ko ƴaƴa zuri'a ta manzon Allah na wannan al'umma suke, su ne al-Imam Hassan da al-Imam Hussein. Wa sayyida shababi ahli aljanna, yake cewa a cikin mu Ahlul Baiti shugabannin samarin gidan aljanna suke, al-Hasan wal Husainu, su ne Hassan da Husainu. Wa minna qa'imu ali Muhammad, a cikin mu qa'imu ali Muhammad yake, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato al-Imam Mahdi, allazi akrama Allah bihi nabiyya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama annabinsa da shi.
Wato Allah ya karrama manzan Allah da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wa minnal mansur, a cikin mu abin taimako yake. Wato Ibn Abbas yana alfahari da waɗannan abubuwa guda bakwai a cikin su, wanda yake cewa babu wani mutum da yake da su in ba su Ahlul Baiti ba. Suna da Imam Ali, suna da manzan Allah, suna da Ja'far Tayyar, suna da Hamza, suna da Imam Hassan, suna da al-Imam Hussein, suna da Ja'far Tayyar, suna da Imam Mahdi kuma. Warawa Muhammad ibn Ayman, Sheikhul Mufid yake cewa Muhammad dan Ayman ya rawaito an Abi Hazim maula ibn Abbas an Ibn Abbas. Abu Hazim ya rawaito daga Ibn Abbas, baran Ibn Abbas ya rawaito, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Manzo Allah ya faɗa wa Imam Ali alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce masa: ya Ali, annabi yake cewa ya kai Ali, innaka, kai ɗinnan Ali, lallai kai tukhasimu fatukhsam, kana yin jayayya, ko in aka ja da kai kana yin galaba. Idan kai jayayya a cikin wasu matsayi kana yin galaba bi sab'i khisalin, da abubuwa guda bakwai. Manzo Allah yake ga Imam Ali alayhi salam yake cewa kana galaba akan kowa da wasu abubuwa guda bakwai. Duk wanda ya ja da kai zai zaka yi galaba a kansa da wasu abubuwa guda bakwai. Annabi yake ga Imam Ali, laysa li ahadin mithlahunna. Imam manzo Allah yake cewa babu wani wanda yake da kwatankwacin ɗaya daga cikin wannan abubuwan. Anta awwalul mu'minina ma'i imana. Manzo Allah yake cewa kai ne farkon wanda ka fara yin imani da ni a cikin mu'minai, babu wanda yake da kwatankwacin wannan, ka kere wa kowa a wannan. Wa azamuhum jihadan, kuma kai ne mafi girman jihadi a cikin wannan al'umma tawa, babu wanda yake jihadi ya jihadi a cikin wannan al'umma kamar Imam Ali alaihi salam. Wa a'lamuhum bi ayatillah, kuma kai ne kafi wannan al'umma tawa sanin ayoyin Ubangiji. Wa aufahum bi ahadillah, kai ne kafi kowa a cikin wannan al'umma cika alkawarin Ubangiji. Wa ar'afahum bir ra'iyya, kuma kai ne kafi duk wannan al'umma jin kai da tausayi na ababen kulawarka wanda kake jagoranta. Wa aqsamuhum bis sawiyya, manzo Allah yake yi wa Imam Ali alayhi salam tambari da cewa kai Ali kai ne ka kowa iya rabo daidai da daidai, babu wanda ya kai ka rabo duk tasawi daidai da daidai, kamar yadda ya tabbata ko ya zo a cikin wasu ruwayoyi cewa Imam Ali alayhi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance daga cikin irin adalci na Imam Ali alayhi salam da iya rabansa, wata rana dama daga cikin, kamar yadda muka sani, abin da ya ba da matsala ko ya sabanin da aka samu tsakanin Talha da Zubair, tsakanin Imam Ali alayhi salam da Talha da Zubair, abin da ya fara ba sa akwai matsala, a matsala ce ta dukiya, matsala ce ta kuɗi. Imam Ali alayhi salam bai yi musu yadda suke so ba. Daga cikin matsalar da aka samu akwai matsala ta rabo. Kafin Imam Ali alayhi salam an kasance ana yin rabo ne ba yadda cancanta ba, akwai hanya, akwai siyasa, akwai sauransu irin waɗannan abubuwan. To sai zamanto cewa suka zo suka ce Imam da Imam Ali alayhi salam ya zo sai karrara, wato ya yanke cewa daga yanzu za a yi rabo ne bitasawi, daidai da daidai, kowa za a bashi daidai da yadda ya cancanta, ba kamar yadda hukumomin baya suka yi ba. Talha da Zubair su sai suka ce suka zo wajen Imam Ali alayhi salam. Zubair yake cewa Imam Ali alayhi salam, yake ce masa, ta yaya za ka ringa rabo kana bani daidai da ni da bawana, abinda ka ba bawana ni ka bani, bayan cewa ni ne Talha, ni ne Zubair, yana takama. Sai Imam Ali alayhi salam shi ma ya ce masa, ni ma din ina ɗauka abinda Kambar khadimi na yake ɗauka bayan ni ne Ali. Shi ya zo yana Imam Ali alayhi salam alfari cewa ya za ka ringa bani abin da kake ba bawana, yana bawana kana bani daidai da shi, kana rawa daidai da ni ka bashi. Imam Ali alayhi salam yake cewa ni ma ka nake ɗauka yadda Kambar yake ɗauka, bayan ni ne Ali. In ka ce kai ne Talha ko kai ne Zubair, to ni ne Ali. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna abin da wannan ruwa take ishara wa aqsamuhum bisawiyya. Daga cikin adalcin Imam Ali alayhi salam yana cewa na rantse da Allah, da za a bani wato sassan duniya guda bakwai da abin da yake ƙarƙashinsa, duk duniya da abin da yake ƙarƙashinta, wannan sassa guda bakwai na duniya, a bani abin da yake ƙarƙashinsu akan in saba wa Allah. A cikin mai Imam Ali alayhi salam yake cewa A cikin in ƙwace wa tururuwa ƙwayar sha'ir guda ɗaya da ta ɗauko, in ƙwace mata. Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi da ban aikata ba, saboda yake cewa kawai in ƙwace wa tururuwa a ainihin abu da ɗaya da ta ɗauko, ƙwaya ɗaya da ta ɗauko, in ƙwace mata saboda abin da yake duniya da ƙarƙashin duniya, yankunan duniya mako, Imam alayhi salam yake cewa da ban aikata ba. Shi ne wanda suka zo, shi da suka zo, aka zo za a tattauna lokacin da aka yi mai khalifanci, ko da Talha da Zubair ɗin da suka zo lokacin, kamar yadda muka sani da sun fa Imam Ali alayhi salam kariya. Wannan yana ɗaya daga cikin darasi akan Talha da Zubair. Mu ɗauki darasi na su ainihin husnul khatama da kuma su'ul khatama, cewa kyakkyawan makoma shine abin da ake nema. Mummunan makoma, za ga mutum farkon rayuwarsa ya aiki na gari, a ƙarshe ya mummunan aiki, ko farkon rayuwarsa ya mummunan aiki, a ƙarshe ya zamanto cewa ya yi kyakkyawan aiki. Kamar Alhur, lokacin da ya zo Karbala, Alhur Rayyahi ya zo wajen Imam Hussein alaihi salam, yana cikin rundunar makiya ko wanda za su kashe Imam Hussein, amma daga ƙarshe Allah ya canza shi, ƙarshen rayuwarsa ya zamanto cewa ya wayi gari yana cikin rundunar Imam Hussein. Amma su Talha da Zubair suna ɗaya daga cikin wanda suka ba Nana Fadima kariya a lokacin da abin da ya faru bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da manzo Allah ya shahada, rikicin da ya fara faruwa, to su suna tare da Nana Fadima, sun ba Imam Ali alaihi salam kariya, har yaƙi suka a gidan Nana Fadima, ta ƙarfin tsiya aka ƙwace takobin Talha da Zubair, aka kai su suka yi mubaya'a. To su da Imam Ali alaihi salam ya hau, sai suka juya, suka jirkice, suka nuna duniya suke so. Kowanne yana so, wannan yana so a bashi gwamnan Misra, wannan yana so a bashi gwamnan Basra. Sun taba zuwa suka sami Imam Ali alaihi salam yana zaune yana duba abubuwa na abubuwan da ya shafi gwamnati, kama yana zaune a ofis misali, a ce ofis yanzu misali, amma yana dudduba. Suna shigowa suka ce suna da buƙata, wani ya amiral mu'minina, muna da buƙata wajenka. Talha da Zubair ya ce menene buƙatar ku? Buƙata ce wadda take ta gwamnati, ko abu ne da ya shafi a matsayin ku na gwamnati, abu ne na gwamnati, ko kuma buƙata ce khas, abu ne ni da ku, tsakanina da ku? Suka ce a ya Ali, suka ce ya amiral mu'minin, ai wannan buƙata ce tsakanin mu da kai. Kawai sai suka ga Imam Ali alayhi salam ya sa hannu ya kashe kendir din da yake kusa da shi, ko fitilar take kusa da shi, ya kashe ta da hannunsa. Suka ce ya haka? Suka zauna a duhudin ɗin. Ya ce a to ai kun ce wannan fitilar da take ci, man da aka zuba yake ci yake haska min, ina aikin gwamnati ne yanzu. Ku kuma yanzu kun zo ne da wata buƙata ta mu khas, kan ga wannan buƙata ba zai mu gudanar da ita a cikin haske na gwamnati ba. Sai suka tattauna, suka ce to gwamna kaza da kaza suke so. Suka Imam Ali alayhi salam ya kiyarda, saboda ya san abin da suke so duniya ne. Da suka kiyarda, sai suka ce Imam Ali alayhi salam za mu je umara. Har a lokacin suka ce, yake ce musu, za suka ce masa nahnu zahibina ila al-umra, yake cewa turiduna al-imra, mulki kuke so ba umara ba. Yake cewa ya mika hannu ya ce ku yi min mubaya'a, ku jaddada min bai'a, saboda ya san za su warware. Kuma ƙarshe sun warware. Daga cikin abin da ya faru na nuna adalci Imam Ali alayhi salam, shi ma da ɗan uwansa a Ja'far ya zo ya bashi kuɗi. Akwai sanda Imam Ali alayhi salam ya sa ƙarfe ya bashi, ya ce riƙe, ya gwada shi a lokacin wannan shahararriyar kissa cewa yake ce masa kama wannan ƙarfe, yake cewa ya amiral mu'minin, wannan wuta ce, zan ƙone. Yake cewa to wannan wutar duniya fa kenan. Lokacin da ya zo neman ainihin dukiya a kuɗi a wajen Imam Ali alayhi salam, shahararriyar kissa ce wannan. To manzo Allah ke cewa aqsamuhum bisawiyya, Imam Ali alayhi salam shine mafi iya rabo daidai da daidai, kowa a bashi cancantarsa a cikin su. Wa azamuhum inda Allah maziya, wanda ya fi kowa kasancewa maziya, bambance na matsayi da falala a cikin wannan al'umma, ba wanda yake da wannan sai kai ya Ali. Sheikhul Mufid yake cewa fi amthali hadhihi al-akhbari wa ma'aniha mimma hiya ashharu inda al-khassati wal amma. Yake cewa irin waɗannan ruwayoyi na bayanin matsayi da fifiko da ilimin Imam Ali alayhi salam a cikin wannan al'umma, yake cewa abu ne wanda yake cewa da ya shahara a wajen khasawa wanda ba 'yan shi'a ba da 'yan shi'a kuma, min an da wajen khasa 'yan shi'a da wanda kuma amma ba 'yan shi'a ba, min an yahtaji fiya ila idalati khadab. Yake cewa baya buƙatar wato mu tsawaita, cewa ya girma tsaya muna tsawaita bayani a ciki. Walau lam yakun minha illa man tushira Ko man tashara dhikru washtaharat ruwayat bihi min hadith da'ir, yake cewa ko da bai kasance ba sai abu ɗaya da Imam Ali alayhi salam yake da shi na hadisin ɗa'ir, hadisin gashashen tsuntsu, hadisin ɗa'irin mashawi, yake cewa ko wannan falala kawai Imam Ali alayhi salam yake da ita, Shekul Mufid yake cewa ya kere kowa, ko hadisin ɗa'ir ne kawai aka rawaito a cikin falala Imam Ali alayhi salam, a Shekul Mufid yake cewa to Imam Ali alayhi salam ya fi kowa, ko hadisin ɗa'ir ne ya tabbata. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allahumma atini bi ahabbi khalqika ilaik. Manzo Allah yake cewa ya Allah ka zo min da wanda ka fi ƙauna a cikin halitta gaba ɗaya. Ya akulu ma'i min hadha da'ir, ya zo mu ci wannan gashashen tsuntsun da shi. Fa ja amirul mu'minina alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam, Allah ya turo Imam Ali alaihi salam. Lakafa, yake cewa da wannan ya wadatar kawai, in ji Shekul Mufid, kawai wannan hadisi ɗa'irul mashawi an kama manzo Allah gasashen tsuntsu, yake cewa to Allah ka kawo min wanda ya zamanto cewa shine mafi soyuwa a wajenka a cikin wannan halittar. Allah ya kawo manzo Allah Imam Ali alaihi salam. Idza kana ahabbul khalqi ila Allah ta'ala wa ahzamuhum thawaban indahu wa aktharuhum qurban, ko idh kana, yake cewa yayin da Imam Ali alaihi salam ya kasance ahabbul khalqi, shine mafi soyuwar halitta, ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, wa azamuhum thawaban, mafificin halitta lada, indahu, a wajen Allah, wa aktharuhum qurban, kuma shine zamanto cewa mafi kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, wa afdaluhum amalan lahu, kuma ya zamanto cewa mafificin halitta aiki domin Allah. Wannan hadisin ya ish, wannan kadai ya ish falala Imam Ali alayhi salam. Yake cewa fi qauli Jabir ibn Abdullah al-Ansari, da kuma faɗin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, wa qad su'ila an amirul mu'minin, aka tambayi Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, aka ce masa an amirul mu'minin alaihi salam, daga Imam Ali alaihi salam, ko aka tambayi Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari me zaka ce game da Imam Ali alaihi salam? Faqal, sai Jabir ya ce, zaka khairul bashar la yashukku fihi illa kafir. Imam Ali alayhi salam shine mafi alkhairin halitta, shine mafi alkhairin mutane, la yashukku fi illa kafir, babu wanda yake shakka akan Imam Ali alayhi salam sai kafiri. Hujjatun wadihatun fi ma qaddamna. Sheikhul Mufid yake cewa wannan kadai ya isa hujja wadiha a bayyane cewa Imam Ali alayhi salam shine mafifici a komai a cikin halitta bayan manzan Allah. Yake cewa waqad asnada dhalika Jabir fi riwayati جاءت بأسانيد متصلة معروفة عند أهل النقل والأدلة على أن أمير المؤمنين عليه السلام أفضل الناس بعد رسول الله متناصرة. Yake cewa kuma Jabir ɗan Abdullahi ya danganta hakan ga ruwaya, wato yana da ruwaya mai isnadi da ya danganta ta muttasila da suka sadu ga manzon Allah, ma'arufatin, yake cewa kuma wannan isnadai ruwayoyin sanannu ne inda ahlin naqali, a wajen malaman hadisi, wal adilla, da malaman dalilai, anna amiral mu'minin, cewa Imam Ali alaihi salam afdalun nasi, shine mafificin mutane, ba'da Rasulullahi, cewa Imam Ali alaihi salam ya fi kowa bayan manzon Allah. Mutanasira, yake cewa dalilai ne da sashin su yake ƙarfafa sashin su, sashin su yake taimakon sashin su. Law qasadna ila ithbatiha la afradna laha kitaban, yake cewa inda zan so in ta kawo irin wannan ruwayoyin, inji Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi, yake cewa littafi zan yi ifradi in ware guda in kawo wannan. Wa fi ma rasamnahu min al-khabari bidhalika muqni, yake cewa abin da muka kawo ya isa ya nutsar, ya sa kai ya tabbatar da haka na daga ruwayan duk da muka koro tun daga fasalin baya. Fi ma qasadnahu min al-ikhtisari, yake cewa saboda abin da mun riga mun nufi wannan littafin dama mun faɗa tun a muqaddima, ya faɗa cewa zai taƙaita ne duk abin da zai ka a cikin wannan littafi. Wa bada'ahu fi makani min hadha al-kitab, yake cewa za mu taƙaita mu ajiye shi a wajensa, a mahallinsa da ya cancanta a cikin wannan littafi. Yake cewa fasalin wannan fasali ne wanda insha Allah shine fasalin da za mu shiga a gaba, wanda shi ma zai ci gaba da bayani akan kasancewa soyayya Imam Ali alayhi salam alama ce ta imani, kuma kin Imam Ali alayhi salam alama ce ta munafurci. Wato ana gane soyayya Imam Ali alayhi salam da mumini da soyayya Imam Ali alayhi salam, kuma ana gane mutum munafiki da iyayya Imam Ali alayhi salam, wanda shi ma zai koro ruwayoyi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Sallallahu.